Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A yau insha Allah zan yi bayani akan yadda mutum zai participating na testnet na Satoshi VM. Shi wannan Satoshi VM din project ne wanda aka yi shi layer 2 project ne wanda aka kirkire shi akan blockchain na BTC, wanda kuma ZK ne akan BTC, wanda kuma zai ringa linking ɗin BTC da MVM project. Wannan project ɗin da aka ɗora shi akan BTC babban project ne, suna da kuɗi sosai, sun yi raising kuɗi, kuma da abin da ma muka ji an ce akan Bitcoin yake, so an san dama mutum ya tanadi kuɗi. So sun yi raising kuɗi masu yawan gaske. So domin kallon duk yadda mutum zai participate a wannan testnet ɗin na Satoshi VM, ku biyo mu.
Abu na farko idan za ka fara airdrop ɗin nan, za ka yi searching Unisat wallet extension. Ko a Google in kai searching zai kai ka. Idan ya kamo maka ta Chrome, sai ka zo sai kai add to Chrome. So idan kai adding to Chrome, sai kai add extension. Idan ya gama zai yi downloading, zai yi saving maka extension ɗin ta Unisat wallet. So idan ya saving, za ka yi installing ɗinta. Ana installing za ta hau ga nan Chrome ɗinka. Da ta hau za ka ta buɗo maka haka. Abinda za ka fara yi idan baka da ita, za ka yi creating wallet. As usual za ka zaɓi password, sai kai continue. So za su ce ka me ake cewa kai saving recovery phrase ɗinka. So suna kana saving phrase ɗin, in ka je next za su buɗo maka address type. So na farko na saman nan za ka zaɓa native SegWit, dama shine a kai. So da ka yi za ka iya sa phrase ɗin idan kana so, in kuma baka so shi kenan, sai kai continue. Idan kai continue za ka yi selecting wannan, za ka yi sai ka danna OK. So ka gama buɗe ta kenan. So abin na gaba kuma da za ka yi shine za ka tafi setting. Idan ka tafi setting, ka ga nan yana kan native SegWit. Idan ka tashi network za ka zaɓi testnet a daidai wajen nan.
So abu na gaba da za ka yi kuma bayan ka gama buɗe wallet ɗin taka Unisat ɗinka, ka yi pinning ɗinta maybe a nan sama ko ma dai tana cikin nan applications ɗinka, shine za ka zo ka hau website ɗin nan nasu na Satoshi VM. So idan ka hau website ɗinsa na Satoshi VM zai kawo ka nan. Duk zan yi providing ɗin link ɗin da za ka hau, za ku hau site ɗin.
So idan kai ka tabbatar nan dai is native SegWit, shikenan sai ka dawo free. So ka gama da nan.
So abu na gaba da za ka yi kuma bayan ka gama buɗe wallet ɗin taka Unisat ɗinka, ka yi pinning ɗinta maybe a nan sama ko ma dai tana cikin nan applications ɗinka, shine za ka zo ka hau website ɗin nan nasu na Satoshi VM. So idan ka hau website ɗinsa na Satoshi VM zai kawo ka nan. Duk zan yi providing link ɗin da mutum zai amfani da su. So da ka buɗe wallet ɗinka, abu na gaba da za ka yi shine za ka zo ka hau kan wallet ɗin nan taka, za ka zo ka kwafo wannan address ɗin. Already ni na yi requesting, shi yasa za ku ga ina da wannan BTC ɗin 0.005. So za ka yi requesting ɗin wannan BTC ɗin, za ka kwafa address ɗin kana so ka yi receiving faucet ne wannan. So za ka sauka ƙasa a website ɗinsa, za ka ga akwai TBC faucet, TS, AVM faucet. So za ka shiga wannan na tsakiyar na TBTC, sai ka shiga. So idan ka shiga zai kai ka site, ga nan zai ce ka rubuta ka sa address ɗin wallet ɗin taka, sai ka yi pasting. Kana yin pasting address ɗin sai ka sa get bitcoins. Kana yi zai tura maka, yana tura maka zai ce maka ga nan sai nan da wajen awa sha nawa za ka ƙara requesting. So sai ka dawo. Idan ka dawo, in ka duba wallet ɗinka, insha Allah za ga sun turo maka shi, za ga ya zama 0.005 BTC already. So idan ya hau shikenan. So ka yana hawa baka da matsala, sai ka tafi. Abinda za ka yi na gaba shine kai connecting wallet ɗinka to wannan site ɗin na Satoshi VM. Ya za ka yi kai connecting wallet ɗinka? Za ka hau sama nan ka sa connect. Idan ka tashi, to a nan wasu suna yawan mistake. Idan ka tashi connecting, za ka yi connecting wallet biyu ne da site ɗin, tunda kana bridging ne from BTC da kake da shi outside zuwa kuma Satoshi EVM ɗinka da kake da su. So kana buƙatar kai connecting wallet biyu, da MetaMask da wannan Unisat ɗin. Sai kai connecting MetaMask ɗinka, ya zama na MetaMask ɗinka is connected, kai approving, sannan sai kai connecting Unisat wallet ɗinka. Za a ga duka suna maka duka biyun da are connected tukunna, sai ka rufe wajen nan. So da ka rufe za a ga ga address ɗinka nan na Satoshi EVM ɗin, AVM. So ka gama da nan. So kana gamawa da nan sai ka zo ka sauko. Abinda za ka fara yi a nan shine za ka yi depositing. Ya za ka yi kai bridging? Dama ga yana a bridge kake. So za ka zo ka fara bridging ɗin Bitcoin zuwa Satoshi me Satoshi AVM. So abinda za ka yi, za ka zo already za ku ga in muka yi connection, za ka ga idan ka duba balance ɗinka, za ka ga balance ɗin da suka turo min 0.005 ɗin nan zuwa address ɗina. So abinda zan yi, zan zo in sa at least kamar 0.002 ko 3. Na rubuta 0.003, zan iya zaɓa first, zan iya zaɓa kowanne, sai in danna deposit. Dan na danna deposit zai tambaye, zai prompting duk in yi, za ka yi signing.
Kana sign in sai kai back. So idan kai sign in, za su yi ma me za su zai wani sa'in yana ɗan ɗaukan minti 1, minti 2, wani sa'in har minti 5, ya danganta da shi yasa ma na sa fast. Ma za ku ga ga yana a fast ɗin ma shi minti 10 ne. So wani sa'in amma gashi nan ina ga har yayi, za ku ga ya zama 0.002. So bari mu tafi. So bayan idan ka yi ka tabbatar ka yi depositing, abin da za ka yi kuma na gaba shine za ka zo kan withdraw. Shi kuma a wajen withdrawal ɗin nan ana buƙatar abin da kai bridging ɗin shi ya hau kan wannan Satoshi EVM ɗin. Shine ake expecting ka zo ka ƙara yin withdrawing ɗin shi ko kai bridging ɗin shi back into BTC ɗin da ka sa. So a nan za ku ga adadin bai kai ba, 0.0 wani kaɗan ne, alamu dai har yanzu bai gama processing ba. Wani sa'in idan ya nuno maka pop-up na processing ɗin da yake, zaka iya bin sa don ka ga blockchain, zaka iya ko hawa history ko ka je blockchain ka gani ko yayi confirming. But amma tunda kun gani estimate sometimes yana ɗauko wajen minti 10 ko ƙasa da haka kafin yayi. So idan yayi, kana da nan wajen withdrawal ɗinka, in ka ga balance, dai ka danna withdraw ka ga balance ɗinka yayi topping ya da 0.003 ɗin da muka turo, to ka san yayi. So abin da zaka ƙara yi kuma shi ma ya ka sa adadin, sai kai bridging ɗin shi back into what, into deposit. So bari mu ɗan bashi mintuna mu gani ko yayi. Bayan mun jira kamar irin minti 30, wani sa'in yakan ɗau minti 30. So za mu zo mu danna wannan withdrawal ɗin namu. Idan muka danna withdraw, idan muka ga balance ɗin ya hau, yawa gashi nan ya hau adadin da muka turo a nan wajen withdraw. Shi ma kamar yadda muka yi deposit haka za mu zo mu rubuta adadin abin da muke so, sai mu sa 0.003 ɗin mu. Idan muka sa 0.0, danna, za ka yi ƙasa ka danna approve, za ka yi switching, sai ka yi approving. So bayan mun yi wannan kuma, abu na gaba da mutum zai yi shine, yanzu mun gama da ɓangaren BTC bridge ɗin nan. So abin da za mu yi kuma na gaba shine mu tafi wajen Satoshi EVM bridge ɗin mu. To shi kuma a nan bridging ɗin da ake ana yin sa ne from Ethereum blockchain zuwa Satoshi EVM. Kun ga da nan a BTC ake yi. So idan ka dawo nan za ga ya nuna maka from Ethereum Sepolia to Satoshi EVM. To tunda wannan Ethereum Sepolia ɗin ita ma kamar faucet dai ko Sepolia, su ne dai faucet da ake amfani da su na airdrop. So idan ka tafi MetaMask ɗinka, automatic idan ka tafi MetaMask ɗinka kai clicking a MetaMask ɗinka, already ka gani na adding. So idan ka shiga ma in bata nan MetaMask ɗin, idan ka shiga network ɗin da kake so ka adding, za a ga show testnet network. So idan ka kunna wajen nan, zai zama da cewa kunna shin da kai za a ga akwai su Julia, akwai Linea, akwai Sepolia, sai kai clicking ɗinta. So idan ka yi kawai sai ka kwafi address ɗin, ko ma dai baka yi ba, kawai za ka iya kwafi address ɗinka na wannan Sepolia ETH ɗin. To shi ma akwai link ɗin da ake tafiya a requesting Sepolia wannan ɗin, ko ka tafi ta nan ko kuma best akwai link da zan bayar, gashi nan alchemy.faucet.sepolia. So idan mutum ya hau zan yi providing link ɗin. A wannan Alchemy ɗin is better idan baka da account kai connecting, za ga ya ce maka continue with Google, kawai kai continue with Google, kai linkin ɗin account ɗinka na Google, kai sign in da shi, za ga ya nuna maka yayi. Ga yana Alchemy account connected, you will receive 0.5 Sepolia ETH. So abinda kawai za ka yi, wannan address ɗin da ka kwafo, kar a manta ba na Unisat ɗinka ba, na MetaMask ɗinka. Idan ka kwafo shi a nan, sai ka zo nan sai kai pasting. Idan ka tashi za ka yi pasting, kana pasting sai kai send BETH. So kafin kai sending sun ce sai ka yi captcha. So za ka danna wannan captcha ɗin ya ma good tukunna, sai kai send me ETH. So idan kai zai tafi. Ga nan, hello friend, you will spend the Ethereum Sepolia on your pet or your next YY. So idan yayi shikenan. Ya kan nan. Ka duba MetaMask ɗinka ka gani, kun gani ya sauka 0.5 Sepolia ETH. So abin da ake expected a wajen nan na shi 0.5 Sepolia ETH ɗin, abin da za ka yi shine shi ma kamar yadda muka yi wancan na baya na BTC ɗin, shi ma haka za ka zo ka yi amfani da shi. So bayan ka zo ka yi claiming Sepolia Ethereum ɗinka, za ka duba dama yana balance ɗinka. So idan yana balance ɗinka, abin da za ka fara yi shine za ka sauka nan don kai requesting ɗin shi kan shi TSAVM faucet ɗin. Shi kuma wannan idan sai kana da wannan Sepolia EVM ɗin za ka iya requesting ɗin shi sai a baka da shi, za ka yi converting. Ga nan za ku gani already na yi requesting, ina da shi a amount ina, ga nan 0.21. To da nan za ka yi. Idan ka danna shi zai ce you can request 0. Every 12 hours shi ma. So kana danna zai ce kai approving a wannan ɗinka, sai kai approving a amfani da Sepolia, sai a baka wannan 0.2 TSAVM ɗin. So da an baka shi, shine abin da za ka yi amfani da shi wajen mai bridging ɗin wannan Ethereum Sepolia ɗin into Satoshi testnet ɗin. So da ka tashi za ka yi request, za ka sa adadin da kake so, maybe 0.1. Kana sawa sai ka zo ka danna me, sai ka danna deposit. Zai ce kai approving, za ka yi approving. Idan kai approving Yawwa, za ka yi next, za ka yi approving. Idan ka yi approving, so da ya approving zai ƙara nuno maka na biyu gashi nan. Sai ka sa OK, sai ka yi confirming transaction. Idan kai confirming transaction, shikenan, transaction ya yi sending. To idan ka jira, maybe ma kai refreshing, za ga wannan 0.21 ɗin ya sauka zuwa 0.1 something, 0.11. So kun ga yayi mun yi depositing from Ethereum Sepolia to wannan Satoshi EVM ɗin. So abu na gaba shi ma kamar yadda kai na BTC ɗin nan, zaka zo kan withdraw. Idan ka zo kan withdraw, zaka duba ka gani in ya sauka, shi ma yana ɗan ɗaukar lokaci. Idan ya sauka, za ga a balance ɗinka kana da me, kana da amount of wannan Satoshi VM ɗin da ka tura into wannan daga Ethereum Sepolia ɗin. So kamar yadda muke gani, gashi nan yanzu da muka danna withdraw ɗinmu, Ethereum Sepolia ɗin nan da muka turo gashi nan ya sauka a nan. So abin da kawai yanzu ya kamata mu yi shine yanzu mu bridge back na wannan TSAVM ɗin namu from wannan Ethereum Sepolia ɗin back to abin da muka yi, kamar da yadda muka yi a baya na bridging. To shi ma za mu zo mu sa adadin abin da muka sa, 0.1 ɗinmu, sai mu zo mu danna withdraw. In muka danna, zai kawo mu approving ta MetaMask ɗinmu, zai ce zai switching network. Idan yayi, zai approving. Zai ƙara kawo maka kai confirming transactions, sai kai transaction, sai ka sa next, sai kai approving. Zai gashi nan zai ta kawo maka dai, kai approving, nan ma sai kai approving transaction. Kana yi, idan ya gama duka, kaga yayi sent. So shikenan, transaction ɗinka yayi successful. Ba abin da kai sai ka jira kuma yayi, ba ma sai ka jira ba tunda ka zo ƙarshe dama abin da ake. So wannan kenan gaba ɗaya bayani akan yadda ake wannan abubuwan. A gurguje, abun ba wahala. Idan ka tashi zaka fara buɗe wallet ɗinka ta Unisat. Idan ka buɗe wallet ɗinka ta Unisat, zaka kuma yi make sure cewa ka yi login na MetaMask. In baka da ita, ka buɗe ita ma sabuwa. Sannan sai ka zo ka shigo website ɗin da zan bayar na bridging. Zaka fara shiga na farko, which Satoshi BTC. Nan zaka fara bridging from Bitcoin to what? Satoshi VM. Amma kafin ka fara wannan bridging ɗin, kana buƙatar mai faucet. Faucet ɗin da zaka yi amfani da shi na farko shine na TBTC faucet. Idan ka danna, zai kai ka kwafi wannan address ɗin taka ta Unisat, je kai kana kwafarta. Idan ka kwafe ta, gashi nan a nan. Idan ka kwafe ta, zaka je kai pasting. Idan kai pasting, za su baka wannan adadin na testnet ɗin da kake buƙata. Sai ka zo kai bridging ɗin shi into what? From Bitcoin testnet to Satoshi VM. Kana gamawa, zaka jira minti 30. Idan ya zaka dawo wajen withdrawal. Idan ka dawo wajen withdrawal, za ga ya sauka a wajen withdrawal ɗinka. Sai ka zo gashi nan, sai ka ƙara rubuta shi ma adadin da za a yi, sai shi ma kai bridging ɗin shi. Ba ka gama da ɓangare na farko, sai ka tafi ɓangare na biyu, ce Satoshi AVM ɗinka. Shi ma a nan kana buƙatar mai Ethereum Sepolia. So shi ma zan yi providing link ɗin wanda gashi nan, wanda idan ka shiga Ethereum Sepolia website ɗin nasu, zaka kwafi wannan address ɗin naka. A nan kana buƙatar a MetaMask ɗinka, ka shiga MetaMask ɗinka, wanda idan ka shiga a wajen network zaka ga, idan ka shiga ka kunna wannan wajen na show network, sai ka shiga Sepolia. Amma dai baka ganin sa, kawai ka kwafi address ɗin MetaMask ko ma menene kawai a sama. Kwafi address ɗinka, sai ka je kan Ethereum Sepolia, sai kai pasting ne. Idan kai pasting, sai kai requesting, za su turo maka shi 0.2. So idan suka turo maka 0.2, za ka ga ya hau nan kamar yadda yake nuna mana nan 0.2. Za ka zo ka rubuta adadin abin da kake so kamar 0.1, sai ka zo wajen withdrawing, sai ka yi depositing, sai ka yi confirming. Idan kai confirming a nan, shi ma kafin kai confirming, bayan ka sami Ethereum Sepolia din, kana buƙatar testnet din da za ka yi amfani da shi. Shi ma za ka danna wannan faucet din bayan Ethereum Sepolia ɗinka ya sauka. Sai na biyun nan za su baka faucet din TSAVM, sai kai requesting, kai ta approving ta MetaMask, shikenan sai ka duba za ka ga ya sauka. Da ya sauka, sai ka ga ya nuna maka a nan a ƙasa. So da yayi, sai kai depositing. Da kai depositing, sai kai converting. Idan ka gama kuma converting, sai ka dawo nan wajen withdrawing. Shi ma wajen withdrawing, kamar yadda kai na farko na depositing, shi ma sai ka withdrawal. Shi kenan bayani akan yadda ake mi Satoshi EVM testnet, wanda kuma yana da kyau a ce mutum yayi da wuri kafin su rufe su tafi mainnet. Wannan kenan. So domin samun duk wani information da kake buƙata additionally, ko tambaya ko wani abu, muna da group na Airdrop Hausa wanda yake a Telegram group. Zaka iya searching shi Airdrop Hausa, ga ma link ɗinsa nan a ƙasan wannan bidiyon. Sannan kuma bayan nan, yana da kyau kai following ɗinmu a Twitter. Ka shiga Twitter ɗinka, kai searching @MehuSadiq. Dan kai searching, ga account ɗina nan, za gan shi da verification. Kai following, saboda wani sa'in akwai update ɗin da sai a Twitter nake iya sa su. Akwai abubuwan da ba zai yi ne bidiyo a kai ba.
To masha Allah, da fatan kuma yanzu an fahimta kuma an gane yadda ake yin Satoshi VM. Ga duk wani mai tambaya, muna da group ɗinmu na Telegram na Airdrop Hausa wanda zai iya zuwa ya tambaya, kuma a nan muna sa update na wasu abubuwan ma da ba mu dora su a YouTube channel ba. Sannan akwai page mu na Twitter wanda muka sanar a baya, wanda yana da matuƙar muhimmanci a joining. Sannan duk wasu links da duk wasu abubuwa da mutum yake buƙata wanda ya danganci wannan airdrop ɗin, so zai same su a ƙasa. Sannan kar a manta, ala kulli halin a subscribing to our YouTube channel saboda mutum ya ringa samun update akan lokaci, sannan kuma a danna ƙararrawa. Mun gode.